Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Yanzu dan an kashe shi ko ya mutu shikenan sai a fasa addinin? Wanda ya fasa ya yi wa kansa. Allah Maɗaukakin sarki zai saka wa masu godiya da riƙon ƙanƙamo ga addinin a nan duniya da kuma lahira. ‘Yan uwana, sai ya zamto cewa aka haɗa baki da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan abubuwa sun daidaitu masa, ya samu yanayin da yanzu zai yi maganin waɗanda suka karya alkawari, suka ƙoƙarin cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya kore su daga garin Madina gaba ɗaya zuwa ƙasar Khaibara. Wannan kora, sura sukutum Allah ya kira ta da shi, inda Allah ya ce: wallazi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فأتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا. Allah ce: huwa alladhi akhraja alladhina kafaru. Allah shine wanda ya fitar ya kori waɗanda sun kai kafirci. Na'am, Allah ne ya kore su saboda umarnin Allah aka kore su, kuma Allah ne ya kaddara korar tasu, yasa suka ji tsoro, waɗannan kuma suka sami ƙarfin gwiwa. Min diyarihim, daga gidaddajinsu, li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju, kuma ba ku taɓa tsammanin cewa wai yau Yahudu za su bar garin Madina ba, yanda suke da ƙarfi, yanda kuma suka yi shirin zama. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, su ma sun yi tsammanin cewa yanda suka yi wa kansu garkuwa, da yanda suka yi katanga, da yanda suka yi ganuwa, suka shirya rayuwa, da wahala wani dai ya iya korarsu. Fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu, sai Allah ya zo musu ta yadda ba sa tsammani. Ƙarshe ya zamto yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin, suna rusa a gidaddajinsu da kansu da hannunsu da kuma hannun mu'minin. To cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni cewa to wanda zai iya ɗaukan abin da zai ɗauka na kayansa ya ɗauka, domin mu matsayar addini ta sa muka kore ku, ba wai don sha'awar kayan hannunku ba. Wanda ma ya samu mai sayan kayansa ya sayar, wanda zai sayi gidansa ma ya sayar. Mu abin da muke so shine ku bar garin Madina, ba za mu iya ci gaba da zama da munafiki ba. Shine Imam Bukhari sai ya kafa dalili da wannan sayarwa da suka yi na gidansu da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ashe halal ne mutum ya sayar da gida ko ya sayar da fili. Duk wannan laliban da ake yi ana bayani ne akan shin ya halatta mutum ya sayar da gidansa ko ya halatta mutum ya sayar da filinsa. Eh, dole a nemo dalili. Musulunci ba a yi da ka. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ba'a ardan aw aqaran thumma lam yaj'alhu fi samanihi fa kana qaminun ala Allah Allah yubarika fi. A ruwayan Abu Dawud da Tirmidhi, manzon Allah yake cewa duk wanda ke da gida sai ya dai sayar da gidansa ko filinsa, amma bai sayi wani filin ko gidan da shi ba, to Allah ya cancanta ya sanya rashin albarka a cikin wannan kasuwanci nasa. Da wahala ka ga mutum ya sai da gidansa ya shiga kasuwanci kuma ya ci nasara, da wahala. Imam Almanawi cikin Faidul Qadir yake cewa ma'anar wannan hadisi shine mutum na zaune da iyalinsa a gidan da Allah ya bashi, yana cikin rufin asirinsa shi da iyalansa. Kawai lissafi na kasuwa da lissafi na nema da samu da fafutuka kawai ya ja shi ya sanya iyalansa a cikin wato terere, asirin da Allah ya rufa musu, ya bankaɗa wannan asirin, ya sayar da gidansa ya je ya koma gidan haya, waya ce zai yi kasuwanci da wannan kuɗin.
Irin wannan Allah Maɗaukakin Sarki ke jarraba, kaga ko ya yi kasuwancin, kasuwancin baya ɗorewa, ko ya yi kasuwancin, kasuwancin baya cin nasara. Amma wannan bai shafi mutumin da ya sayar da gidansa da ke da girma, sai ya sayi wani wanda yake matsakaici, ɗan abin da ya rage na kuɗin sai ya gudanar da kasuwanci da shi. Ana nufin gaba ɗaya wanda zai sayar da gidan ne ya zuba a kasuwanci shine wannan ya sani cewa ya sayi rushewa.